Jama'a, Assalamu alaikum. Ga labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da wata sabuwar dokar hana zirga-zirga tare da wasu dokoki don hana yaduwar cutar corona. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman tattaunawa da Majalisar Tsaron ƙasar a yau. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta kuɓutar da mutane bakwai waɗanda masu garkuwa da mutane suka sace a jihar. Hukumar Karota a Kano ta ja kunnen masu shirin gudanar da tuƙin ganganci tare da gudun wuce sa'a a wato ko haifar da cunkoso yayin bukukuwan ƙaramar sallah. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Mas'uda Abdullahi daga Matashiya TV.
Sunana Ahmad Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Yahaya Balafage.
Barka da shan ruwa. Ramadan Karim daga Matashiya TV. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. A yau Talata 29 ga watan Ramadan shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da ranakun Laraba da Alhamis a matsayin ranakun hutun idin ƙaramar sallah. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ne ya sanar da hakan a daren ranar Litinin. Ministan ya taya al'ummar musulmin ƙasar murnar bikin ƙaramar sallah tare da kira ga al'umma da su yi amfani da damar wajen yi wa ƙasa addu'a a bisa halin da take ciki. A sanarwar da babban sakataren hukumar Dr. Shuaibu Balgori ya buƙaci a saka batun tattalin arziki a cikin addu'a domin fatan farfaɗowarsa. Sannan ya roƙi al'ummar ƙasar da su kasance masu bin dokoki tare da ƙaunar juna bisa koyarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya tabbatar da cewar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari na shirin kawo ƙarshen dukkanin ta'addancin da ke damun ƙasar. Haka kuma ya sake nanata cewar ɗan Najeriya na da 'yancin watayawa ko yin rayuwa a duk inda yake so na faɗin ƙasar ba tare da firgici ko tsoro ba. Ministan babban birnin tarayya Abuja Muhammad Bello ya bayar da umarnin takaita mutane yayin gudanar da sallar Idi a Abuja. Ministan ya dakatar da gudanar da idin ƙaramar sallah a masallatan Idi, wanda ya buƙaci mutane su gudanar da sallar su a masallatan Juma'a. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran ministan Mr. Anthony Ogunlaye ya fitar, ya ce an umarci mutane da su gudanar da sallar idin su a masallatan Juma'a mafi kusa da su. An yanke hukuncin hakan ne bayan wani zama tsakanin ministan da wakilan malamai a Abuja. Umarnin yin sallar idin a masallatan Juma'a wanda aka ce kada a haura mutane 50 a masallaci. Sanarwar ta umarci mazauna Abuja da su gudanar da shagulgulan sallar su a gidaje, yayin da aka bayar da umarnin rufe dukkanin gidajen wasa da sauran wuraren shaƙatawa. Dukkan waɗannan matakai sun biyo bayan saka sabuwar dokar kulle da aka yi a Najeriya domin rage yaduwar cutar corona. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci taron Majalisar Tsaro a yau a fadarsa da ke babban birnin tarayya Abuja. Karo na uku kenan da shugaban ke jagorantar taron Majalisar Tsaro a cikin mako biyu. Taron da aka gudanar a yau ya samu halartar wasu daga cikin ministoci da shugabannin tsaro har da manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Haka kuma akwai shugaban 'yan sandan Najeriya da shugaban hukumar tattara bayanan sirri da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro. Hakan na zuwa ne yayin da wasu 'yan bindiga suka yi yunƙurin afkawa gidan shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya Abuja. Wannan na ke nuni da cewar Abuja babban birnin ƙasar na cikin barazanar tsaro. Kuma a baya ma sai da rundunar 'yan sanda ta yi wato tsarin rarraba jami'anta zuwa lungu da saƙo, musamman wuraren da motoci ba sa shiga. Sannan akwai batun sace masallata 40 da aka yi a Katsina, sai batu akan masu kai hare-haren kan jami'an tsaro a kudu maso gabashin Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku Ko bayyana mana labarin abin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266, ko ku bibiyi dukkanin shafukan sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Bar mu karɓi wannan sako. Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Barkanmu da shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka.
Yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari domin samun dacewa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mu kula da marayu da waɗanda ba su da abin buɗe baki ko yin sahur.
Ramadan Karim.
Watan Ramadan wata ne da ake ninka lada ga ayyukan muminai.
Mu yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari kamar ziyara, ciyarwa, taimakawa mabukata.
Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin.
Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda aka fi sani da Baby Nayi.
Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.
Mune wa al'ummar musulmi barka da shigowa wannan wata mai albarka na Ramadana.
Ramadan Mubarak
daga Matashiya TV.
To, barkanmu da dawowa. Hukumomi a Najeriya sun sanar da saka sabbin dokokin hana yaduwar cutar corona. Daga cikin dokokin da aka saka akwai dokar takaitar zirga-zirga daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 4 na asuba. Haka kuma an bayar da umarnin rufe wuraren motsa jiki da gidajen kallo da sauran wuraren shaƙatawa. Hakan na zuwa ne yayin da cutar ke ƙara yaɗuwa a wasu ƙasashen duniya, wanda ya sa gwamnatin Najeriya ɗaukar wannan mataki. Sannan an jaddada hana tarukan da suka haura mutane 50 a dukkanin jihohin ƙasar 36 har da babban birnin tarayya Abuja. Kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa don yaƙi da annobar corona a Najeriya ne ya sanar da waɗannan dokoki a wani salo na hana yaɗuwar cutar a faɗin ƙasar. Cikin hana tarukan mutanen da suka haura mutane 50 ya shafi idin, wato ibadar idin ƙaramar sallah da kuma sauran tarukan da ake yi yayin bikin sallah. Hukumar lura da tuƙi a jihar Kano, Karota, ta yi gargaɗi ga masu ɗabi'ar tuƙin ganganci a yayin bikin sallah. A sanarwar da mai magana da yawun hukumar Nabilusi Abubakar Kofar Na'isa ya fitar, hukumar ta ce a shirye take domin kama dukkanin wani da ya karya dokar tuƙi a jihar Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumar ta shirya jami'anta guda 1,000 waɗanda za su yi aiki da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da hana afkuwar cunkoso a faɗin jihar. Sannan hukumar ta ce za ta tabbatar an bi dukkanin dokar tuƙi a jihar domin hana afkuwar cunkoso ko haifar da haɗura a titunan. Daga cikin abubuwan da hukumar za ta sanya idanu domin ganin an hana afkuwarsu akwai tuƙin ganganci da gudun wuce sa'a, wanda hakan ke kaiwa ga rasa rayuka. Hukumar ta jaddada cewar a shirye take domin kama duk wanda ta samu da laifin aikata, wato laifin aikata dokar tuƙi, sannan a yanke masa hukunci kamar yadda kundin dokar hukumar ya bayar da dama. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta yi nasarar ceto wasu mutane bakwai waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar. An ceto mutanen ne yayin da aka yi musayar wuta tsakanin jami'an 'yan sandan da 'yan bindiga. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Bello Katangos ya fitar, ya ce jami'an sun yi aikin ne tare da jami'an sa kai na bijilanti a jihar. A yayin musayar wutar an kashe 'yan bindiga guda uku daga ciki. Sanarwar da aka fitar ranar Litinin ta ce an kwato tsabar kuɗi naira 200,000 a wata arangama da jami'an 'yan sandan suka yi da 'yan bindiga a ranar 28 ga watan Afrilun da ya gabata. Haka kuma a ranar sun kuɓutar da mutane biyu da aka yi garkuwa da su. Wannan wani mataki ne wanda kwamishinan 'yan sandan jihar ya ɗauka domin kakkaɓe 'yan bindigan da ke ɓoye a cikin dazukan jihar. To, duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki, Yahaya Balafage, Khadija Ahmad, Masuda Abdullahi Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.